Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To an yi shirka bihin nan, kar ka ɗauka wai sai ka je ka bauta gunki shirka kenan kawai kai. Duk abin da ya shafi annabi yana daga cikin an yi shirka bihi, don abin da baya yafewa ne. Kuma gaskiyan magana, jinginuwa ga Shehu ko jinginuwa da bakin da ɗariƙar Tijjaniya na ƙarya ba zai kuɓutar da mutum ba, kuma ba zai zaunar da mutum ya zama ɗan ɗariƙa ba. Kuma idan za a yi mana adalci, wannan shine ake samun rayuwa mai daɗi. In dai za a yi mana adalci a duba Allah, wanda duk yake riƙe da carbin nan yake wazifa lazimi da safe da yamma, kuma ya riƙe Maulanmu Shehu Ibrahim jagora a addini da ɗariƙa, yake bin abin da ya zo mana ya bayyanar mana da shi, ba baƙo ya zo mana da shi ba. Duk abin da Maulanmu Shehu ya zo daga manzon Allah, sunnoni ne na ma'aikin Allah. Waɗanda suke riƙo da Shehu da gaske ba na wasa ba, in dai mutum zai mana adalci, ko shi kaɗai zai je ɗaki ya kulle ya tuhumi kansa, ya san ba za a samu mutanen Shehu Ibrahim su taɓa manzon Allah ba. Asada ɗariƙan nan ko karɓar ta za ka yi, sai an gaya maka sharaɗi. Daga sharuɗan sai ka yadda za ka kiyaye salloli biyar a bisa yadda annabi ya zo da ita tare da jama'a ahalin sunna, da kiyaye sharuɗanta da wajibanta da mustahabbanta. Komai na sallah sai ka yadda za ka kiyaye, za ka riƙe, sannan za a baka ɗariƙa. Dama sai kana sallar, albarkar sallar ne Allah yake cusa maka ƙaunar ɗariƙa ka zo ka shiga. To yanzu idan muka samu wani baya sallah ya ce shi batijjani ne, in dai Allah muke nufi, ma kalle shi ma? Matuƙar za a taɓa ma'aikin Allah, a ce da sauran mumini a doron ƙasa, to kaga matsala ta afku. Mun ji abin da Mu'azu ɗan Mu'aiɗi ya faɗa a Uhudu ko? A lokacin da aka kayar da shi, aka soka mashi a zuciyarsa, jini na fita. Yaƙin da ba a yi nasara ba a zahiri, wanda aka kashe sahabbai. Me ya dinga faɗa a lokacin? Yana cewa idan da sauran ɗaya a cikinmu, don sahabban mafi yawa duk an kashe su. Ya ce inda ɗaya tak a cikinmu ya ragu, har ya bari aka kai aka taɓa annabinmu Muhammad. To da mu da muka tafi da wannan suka yi saura, ba mu da hujjar da za mu tara Allah. Annabi Muhammadu. Wadaka kafin komai mu muna gode Allah in an zo gidajenmu an mana rotse. Mun gode Allah, soyayyar annabi ce ta janyo mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda an ƙirga mu da gidajenmu da hotunan Shehu Ibrahim an ciccire, an tabbatar da mu masoyan ne. To ai wannan ba wai abun baƙin ciki, abun alfahari ne. Kuma yanzu muka fara.
Na'am, Shehu.
Wanda yake ɗariƙa ya yi ɗariƙa. Yawwa, wanda yake ɗariƙa ya yi ɗariƙa ta Shehu Tijjani kamar yadda take. Shehu Ibrahim kuma alamar kai masoyinsa ne, ba wani abu ne daban ba, ba wani iskanci ba ne, ba wani maganganu ba ne, bin sunnonin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da narkewa cikin annabi da girmama manzon Allah, wannan shine kawai alamar kai na Shehu Ibrahim, banda wannan mai Shehu Ibrahim ya zo mana da shi. Yadda kake batijjani, haka Shehu Ibrahim yake batijjani. Almajirin Shehu Tijjani ne, kai ma almajirin Shehu Tijjani ne. Izan shi halifa ne na Shehu da aka bashi komai muke karɓa daga wajensa da madadi daga Shehu Tijjani a wajensa ne.
Ƙwarai, Shehu.
Amma inda aka ce yau an samu wani, ko da wallahi waje ne aka ce a nan gurin an samu wani ya yi rashin ladabi, aka tabbatar ga manzon Allah, ko gurin muka samu za mu je mu yi wa wajen wulaƙancin duk da ya kamata mu yi, ko mu samu lada gurin Allah. Ba a ce fa a ƙyale wani ya taɓa annabi ba, ko a bar gida. An tabbatar wane ya taɓa annabi a nan wajen, to ko an zo ba a gan shi ba, a rugurguza gun, a wulaƙanta gurin, don wulaƙantacce ne gun. Ya riƙe carbinsa da gaske, in za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba ka bari. Kuma shehunai da yawa wasu suna neman almajirai ne, mu ko mu Ba shehunai ne na neman almajirai ba, mu ma muna nan almajirai ne da ba za mu gushe ba a almajirai har mu sadu da Allah. Amma kuma almajiran Shehu Tijjani, kuma mu almajiran Shehu Ibrahim ne. Ba mai raba mu da Shehu Ibrahim. Banda dabbanci ma baka haɗa mutum da mutum ba za ka zo ka raba shi. Ka san sanda muka fara son Shehu? A'a. Koko idan aka yage hoton Shehu a motar mutum ko aka yage hoton Shehu a gidansa, to za a yage na zuciyar ne? Ai sannan aka daɗa kafa mana shi.